Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku tahaddi da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, kuma ɗaya daga cikin mai magana da yawon matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Aminu Anda 17 ya turawa Wahabiyawa salafa 'yan izala da suke kafirta Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani akan kadiyar nan da ta taso na maganar da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani game da Salatul Fati da Salatul Ibrahima da Salatul Ibrahimiya, wanda ta kai ga an samu wasu daga cikin malaman Wahabiya suna gaggaya masa baƙaƙen maganganu tare da kafirta shi akan haka, inda Sheikh Aminu Under 17 ya ƙalubalance su da cewa idan sun isa su kawo wata aya ko hadisi guda ɗaya, kai ko da fifi ne ma, wanda ya nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna yin salatul Ibrahimiyya. Inda Sheikh Aminu Under 17 ya nuna cewa kaf sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa salatul Ibrahimiyya, dukkaninsu sun ƙirƙiri salati nasu na kansu ne wanda suke yi, ba salatul Ibrahimiyya ba. Inda shehin malamin ya ƙara da cewa idan da salatul Ibrahimiyya shine mafificin salati wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle su dinga yi, da ba za su ƙirƙiri nasu ba, na wannan salatul Ibrahimiyyan za su dinga yi. Da sauran dai bayanai da Sheikh Aminu Under 17 ya yi tare da ƙarin ƙalubale da ya cilla ya Wahabiya ya salafa 'yan izala. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV insha Allah dan jin tahaddin da ya turawa malaman Wahabiya, Salafiya, Izala, musamman waɗanda suka kafirta Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani akan kadiyar Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya. Ayi sauraro da kallo lafiya.
To bari in gaya maka, kai mai cewa Ibrahimiyya kaza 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 kaza, dan girman Allah, dan zatin Allah, ka kawo mana ruwaya mustaqilliya daga arba'una hadisan har izuwa Sahihul Bukhari inda aka ce ga wani cikin sahabbai Sayyidina Abubakar ko Umar yana Ibrahimiyya, ka kawo mana. Wannan assignment ne ku ba su. Idan kai ne kaga mahimmancin yin Ibrahimiyya, Abubakar bai gani ba? Kai ne kaga mahimmancin yin Ibrahimiyya, kuma su a gaban su ba aka yi, a gaban su aka faɗe ta, amma ba mai yi. Sayyiduna Ali yana da salati a ciki ma akwai ba'arin Salatul Fati a ciki. Sayyiduna Ali kuma a littattafan gwanayensu akwai wannan sifatu salatin nabi na Albani. Allahumma dahiyal madwahati wa bari al masmukati wa jabbar al qulubi ala fitratiha shaqiha wa sa'idiha ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika wa ra'afata tahannunika ala abdika wa nabiyyika al fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa wal mu'linil haqqi bil haqqi. Inji Imamu Ali bayyin Ibrahimiya, bayyin Ibrahimiya, kai ne yanzu ahlus sunna. Shi kuma Imamu Alifa Abdullahi ibn Mas'udin salatin shi daban, na Aisha salatin daban, na Hafsa, dukkansu daga matayen Annabi zuwa sahabbai ba sa yi. Amma duk da haka mu muna yin ko, amma dalilan da yasa aka batta suna da yawa. Dalilan yana da yawa. Mu yanda Annabi yake a wajenmu, wallahi ba za mu iya kiran sunan shi haka gaya ba. Kuma kowane salati darajarta da martabanta yake nuna darajar salatin. Amma mu ba su assignment, mu ba su assignment su kawo mana inda ɗaya cikin ummahatul mu'minin ko cikin as-sahabat, cikin sahabbai wanda suke yin wannan salatin, su kawo mana sahabi guda ɗaya. Sayyidina Abubakar dai muna da salatin shi. Ka duba kitabun Nuraini fi Islahi Daraini na al-Imam Suyuti, zaka ga salatai sama da 700 wanda sahabbai suke yi, babu Ibrahimiya a ciki. Kuma su ma ɗin ai wayan a ci ne aka kori kare a gindin bishiyan ɗinya. Wayan a ci ne littattafan malaman suka je in salatu Ibrahimiyyan ne ita ce aula. Me yasa an za su yi littafi suke yin wani salati ba Ibrahimiyya ba? Misali ko sai kaga mutum ya zo ya yi wani sabon salati a muƙaddima in zai buɗe karatu, a khutuba sai ya yi sabon salati.
A wa'azi yayi sabon salati, a rubutu yayi sabon, ya jefar da Ibrahimiyya. Amma sai yanzu da aka dawo kuma shine sai aka ce wai ya za a yi a ƙi hadisin da yake hadisi ne daga annabi? To ya za a yi a ƙi sallah da ta zo daga annabi a ce wai siyasa ta fita? Ai wannan kuma akwai a gidanku. Idan ka tuhume mu da mun fifita salatul fati akan abin da ya zo daga annabi, kai ma the same to you, mun tuhume ka da abin da ya zo daga annabi ka fifita shi daga abin da ya zo daga turawa, abin da ma ba shi da asali. Mu gwanda abin da muka fifita akan abin da yake da asali ne da asali. Abubuwa ne masu asali guda biyu muka fifita ɗaya da shi, amma kai abin da ba shi da asali kake fifita shi akan mai asali. Mu muke da abin magana akan ka. Salatul fati fa dole a ce da mijin iya. In baka yadda ba ma mun yaddan maka. Kai wallahi dole sai ka yadda. Kuma maganan cewa ma salatul fatihi wanda ya ce tafi salatu ibrahimiya ya yi ridda, ni kuma na ce wanda bai yadda tafi ibrahimiya ba ma ya yi ridda. Back to sender, back to you, back to sender. Saboda haka abin mu ma mun dawo maka da shi kanka. Dalili, zo ka ci yanda abin yake. Wannan annabi ya ce Allah ka yi min salati gwargwadon yanda annabi Ibrahim yake a wajenka. Allah haka ne? Ibrahimiya ko? Salatul fati sai ta ce Allah ka yi salati wa annabi Muhammadu gwargwadon yanda annabi Muhammadun yake a wajenka. Dan Allah jama'a ku zama alƙalai. Idan mai wancan magana yayi doubting to ya rena annabi. Wanda ya rena annabi kuma ba kafiri ba, kafir kafir kafi kafiri kafirci. Ai ba maganan annabi Ibrahim ba, duk annabawan Allah da manzanni da mala'iku da Ƙaba da makamu Ibrahim da Safa da Marwa da al'arshi da kursiyu da lahu da ƙalam da sammai bakwai da sidrati muntaha da rafrafi da shajaratu mubaraka da mustawa da al'arshi da kursiyu da mustawar ɗarafaini inda fadar Allah take da fadar manzon Allah ya fi su. Allah ne kaɗai yake gaba da Allah da annabi. Amma da fadar da abin da fadar ta ƙunsa ba Allah ba, da al'arshi da kursiyu, domin shi Allah yana mustawar ɗarafaini ne, mustawar ɗarafaini kuma tana gaba da kursiyu ne. Saboda haka al'arshi, kursiyu, mustawar ɗarafaini. To da mustawar ɗarafaini da kursiyu da al'arshi da sammai da surafi dukkansu suna ƙasan annabi Muhammadu ne. Kuma kowanne inda za a zo a kare ƙimarta da darajarta da annabi sai kaga babu ita, ba ita ake magana ba. Ɗazu shag yake gaya mana, saboda yanda shi manzon Allah yake a wajen Allah, Allah bai kallon kowa sai annabi. Ka ji kalmar da ya gaya wa annabawa, kaman ba annabawa ba saboda bai gansu ba, saboda annabin yake gani. Kuma gashi na cikin suratu Ali Imran, ba darajar annabi ba ne yasa Allah ya gaya wa annabawa haka, wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum mai gidan. Summa ja'akum mai gidan. Manzon Allah ba, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala a aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Faman wa ana ma'akum ba, wa ana zati ne yake magana. Yace mala'iku ku zo ku yi shaida. Allah ya ce kai sha'anin annabi yana da girma, ba mala'iku kawai ba, ni ma a shiga da ni in yi shaida. Wa ana ma'akum min ash-shahidin. Sai Allah ya ce faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Da annaba yake ba da wasu ba. Fa ulaika humul fasiqun saboda annabi ne. Ka duba kuma in ka cire annabawa waɗanda suka fi kowa daraja, amma nan ma Allah ya so ya taka su ya nuna musu hannu, ya ja musu layi. Muhadatha da ta faru tsakanin Sayyiduna Abubakar da kuma Sayyiduna Umar, Allah ya yarda da su. Me ya faru? Tattauna mas'alan addini suka yi, amma wai bisa da muryarsu da suka yi, Allah ya ce wannan rashin ladabi ne. Shi ko in aka yi rashin ladabi wa annabi, sallah, azumi, zakka, hajji, to za a liƙa mata virus. Kana ta yi amma a ɓace take, gata amma babu, ta lallace. Sai Allah ya ce musu to idan ba su kiyaye ba zama a gaban annabi, to zai ɓata ibadar da suka yi a baya in ba su yi ladabi ba. Kuma na gaba ma da za su yi ba zan karɓa ba, zan ɓata.
Wai ladabi wa annabi shine yake riƙe da ibada gaba ɗaya. Da ma'anar ayar, wanda wani daga cikin su ma yayi wata magana, shi ma Daurawa suka fito suka dinga cece kuce, shi ma maganin shi Allah ya ƙara. Ya fita a cikin su mana. Kaga gaskiya ka faɗa sun challenge ɗinka, ba sai ka bar su ba, inda gaskiya yake nan ake bi. Ya ce addini gaba ɗaya akan girmama annabi da san annabi da ladabi wa annabi Allah ya yi addinin gaba ɗaya. Su kuma abin da ba su yarda da shi ba kullum, kuma abin da mu muke faɗa kenan. Shi sa idan ka gan mu ina muka fito annabi, ina za mu annabi, muna tsaye annabi, muna tsugunna annabi, muna kwance. Shi ma Fantami ya ce gaskiyan Daurawa, su ma nan suka sa shi a gaba, suka fantama shi. To wannan mu muna faɗa ne, kuma ita shiriya fa da ɓata yana hannun Allah ne. Duk wannan magana da za mu yi, wani yana nan yanzu ya kufula, musamman ka san a 'yan doya muke.
Sheikh Aminu Under 17 kenan, ɗaya daga cikin haziki fasihin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya. An jire ya cayi ƙalubalanci kaf malaman Wahabiya, Salafiya, Izala, musamman waɗanda suka kafirta Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani akan ƙadiyar Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya, inda an ji dai ya ce jaddada cewa idan sun isa tun daga arba'una hadisi har zuwa kan Sahihul Muslim da zuwa ƙwaƙƙolan hadisin da kafa musulmi ba suke ji da shi, babu hadisi sama da Sahihul Bukhari, inda ya ce a kawo masa hadisi guda ɗaya tal wanda ya nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama salatul Ibrahimiyya suke yi ba wani salati ba, inda an je zayyano salatin da Sayyidina Aliyu yake yi da Sayyidina Abubakar yake yi da sauran sahabbai suke yi wanda ba salatul Ibrahimiyya ba, inda an ji ya ce lallai suna kalubalantarsa su fito musu da salati da wani salati a su fito musu inda sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suke salatul Ibrahimiyya. Yanzu dai insha Allahu za mu jira mu gani shin wayo annan malamai za su fito da inda sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai salatul Ibrahimiyya din suke yin kadai ba sa wani salati bayan shi, ko kuma za su fito mana da inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa salatul Ibrahimiyya lallai shi za a yi, shine mafificin salati ko yaya. Mu dai an umarce mu ne mu kawo wannan ƙalubale mu cilla zuwa ga Wahabiya sai dan Izala don a tabbatar da gaskiya. To mun gabatar da abin da aka umarce mu aka ce mu sai mun gama namu aikin. Saura muna jiran amsa wajen salafawa biya 'yan Izala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.